يجري القضاء وحكم الله نرضاه، والمرء يصبر إذعانا لمولاه. تأتي الحياة بأهوال مفزعة، والله يعظم في البلوى عطاياه. حكم الإله على الدنيا وزخرفها أن الفناء لمن فيها كتبناه. عز الفراق لمحبوب محبته تدمي الفؤاد إذا يوما فقد.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sare haɗuwar mu a wannan yammaci. Ci gaba da karatunmu na littafin A'lamu Sunnatul Manshura na Sheikh Hafiz bin Ahmad Al-Hakami. A makon da ya gabata mun tsaya inda yake bayyana mana amalul badan, ko wato ayyukan gaɓuɓɓan jiki, bayan ya gaya mana ayyukan zuciya da kashe-kashenta da ayyukan harshe, wanda duka a ƙoƙarinsa ne na bayanin hadithin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa imani a kashi 60 da wani abu ne ko 70 da wani abu, gwargwadon yadda riwayoyin suka zo. To shine yake bayyana mana misalai ko yadda ya ƙoƙarin yin ijtihadin ya fito da waɗannan abubuwa, ko in ce ya samo daga abin da wasu malaman su ma suka yi, musamman ya yi ishara zuwa ga littafin Fathul Bari na Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, cewa ya yi tara waɗannan abubuwa ya ambace su yadda shu'abul iman ake iya ta'idadin su, wato a lissafa su. To a ƙarƙashin wannan ya gaya mana a faƙarar ƙarshe da mu karanta cewa min ma ya ta'allaqu bil atba'i wa hiya sittu khisalin. Mun yi wannan mun gama ko? Inda za mu tashi shine ce wa minha ma ya ta'allaqu bil amma. Daga cikin waɗannan ayyukan gaɓuɓɓa na jiki akwai abin da suke da alaƙa da gama garin jama'a baki ɗaya, haƙoƙin jama'a akan mutum ɗaya ko haƙoƙin mutum ɗaya akan jama'a, kowanne ya faffaɗe su. Ya ce wahiya 17 khisla, su kuma wannan guda 17 ne, ayyuka ayyuka daban-daban guda 17 da suke da alaƙa da al'umma baki ɗaya, da haƙƙinsu a gun wani guda mutum ɗaya, ko kuma haƙoƙinsu su, ko kuma haƙƙinsa shi a kansu. To shine bayyana ya ce wahiya, da farko ce alƙiyamu bil imarati ma'al adli, tsaye da shugabanci da adalci, shi ma wannan imani ne. Shugaba ya zama yana da adalci, wannan khisla ce babba wadda har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin ya nuna mana cewa shugaban da yake adalci to yana cikin mutum bakwai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci za su zama a ƙarƙashin al'arshin sa a ranar da babu wata inuwa sai ta al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ashe kenan yana da muhimmanci mai shugabanci ya zama adali. Wa mutaba'atul jama'ati yana daga cikin imani har yanzu wanda za a samu daga gaɓuɓɓan jiki, a mutum ya zama mai bin jama'a. Mai ma'ana mai bin jama'a? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hadithin iftiraq, na san da yawa duk kun san wannan hadisi, hadithin iftiraqil umma, hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa wannan al'umma za ta rabu kashi 73, ya ce dukkaninsu sun cancanci shiga wuta sai guda ɗaya. To shine aka tambaye shi wacce ce ɗayar. A riwayoyi daban-daban da suka zo, a wata riwayar ya ce ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, a wata riwayan kuma ya ce aljama'a. To aljama'a ɗin nan su waye jama'a? Malamai kuma suka fassara jama'a wajen kauli biyar. Daga ciki akwai wanda suka ce abin da ake da jama'a shine as-sahaba, sahabbai. Wasu suka ce sahabbai da tabi'ai da tabi'an tabi'ai, shine suka fassara suke ne da al-qurunu thalatha al-mufaddala. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi da aljama'a shine as-sawadul a'zam, lindinar jama'a, dandazon jama'a inda yafi yawa, ma'ana wanda suke kan gaskiya. Domin mun san abin da ake nufi da wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar al'umma a kai lokacin da ya rasu, Wannan addinin da yake kai ai bai bata ba ko? Mun fahimci zancen? Ma'ana abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar mutane a kai har yanzu akwai shi ko ya bata? Yawwa, to wannan shine ake nufi da aljama'a, shine kuma as-sawadul a'zam. Duk abin da ya zama ya rabu da wannan, ya bi wata hanya daban, to baya cikin abin da aka yi umarni a bi shi. To shi yake nufi mutum ya zama yana bin jama'a, kada kuma sannan ya fito da wani tunani daban da zai saba wa al'ummar musulmi, ya koma gefe ko ya kafirta su, ya ce duk wanda bai bi hanyarsa ba ba musulmi ba ne. Duk wannan yana cikin mufaraqatul jama'a. In ba kuma ta ba, a hadithin a tsare jinin musulmi, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin. Mun karanta wannan a Arba'un Nawawiyya ko? A jinin musulmi baya halatta a zub da shi sai saboda ɗayan abubuwa uku. Na farko ce athayyibu zani, mutumin da yake ya taɓa aure, tsararre, katangagge, sannan kuma ya je ya zina, shine athayyib. A na biyu, attariku lidinihi almufariqu lil jama'a, wanda ya bar addinin sa ya rabu da jama'a. To wannan shi ake nufi anan. Akwai wanda zai zo ya fito da wani abu sabo, ya bar al'ummar musulmi, kuma la'alla ma ya ɗora cewa duk wanda bai bi shi ba ma kafiri ne. Ana samun irin waɗannan aiko suna nan, ya ce ko ba ruwansa da Ƙur'ani, ba ruwansa da hadisi, ba ruwansa da abubuwa dai, kowa da irin tunanin da sa yadda gwargwadon waɗannan hanyoyi suka rarrabu ɗin. To mutum ya zo da wannan ya kuma rabu da jama'a, ya fita daga harkar su, wannan duk saɓawa jama'a ne. A taƙaice dai, ƙauli mafi ƙarfi dangane da jama'a shine a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da atba'u tabi'in, ma'ana alqurunu thalatha almufaddala, kamar da su ake ce masalaf. Wannan kar a fita daga hanyar su, domin shine tsohon musulunci da dadde da yafi kowanne musulunci, ko in ce kowace fahimta dadewa, ita ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan tsayawa akan wannan hanyar shi ma imani ne. Sannan shi wa ta'atu ulil amri, da kuma da'a ga shugabanni, shi ma wannan imani ne. Wajibi ne ga dukkan mutumin da yake musulmi ya zama shi mai da'a ne ga shugabanni. In aka ba da umarni na a yi abu ya zama daidai ne, bai saba wa dokar Allah ba, wajibi ne. In mutum ya saba, to ya saba wa Allah, ba wai maganar ya saba wa shugaban ba ne. In har abin da aka ba da umarnin a yi shi daidai ne, aka ce ka yi, to in ba ka yi ba, Allah ka saba wa, ba shugaban kawai ba. Akwai nasoshi da yawa akan wannan, mun sani a cikin Alkur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan da'a ga shugabannin imani ne shi ma. Haka nan kuma ya ce wal islahu bainan nasi, da gyara tsakanin mutane, yin sulhu tsakanin mutane, a fidda abin da zai sa wani tsari na yin sulhu tsakanin mutane, wannan shi ma imani ne. Ko ka ji labari a matsayinka na mutum ɗaya ga wani abu tsakanin wane da wane, to ka je ka sasanta tsakaninsu, ka yi imani. Mun fahimci abin? Yawwa. Wa yadkhulu fihi, daga cikin abin da zai shiga cikin ƙarƙashin wannan islahu bainan nasi akwai qitalul khawarij wal bugha, yaƙar khawarijawa da kuma 'yan tawaye. Mun san khawarijawa su ne ƙungiyar nan da suka fito a zamanin Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, suka kafirta shi ko kuma suka koma wani ƙauye ana ce masa Harura, suka zauna a can, suka ce dole kowa ya hijira ya koma wurinsu, duk wanda bai hijira ba ya koma wurinsu to kafiri ne. Duk wanda ya zo wucewa in musulmi ne za su tambaye shi akan aƙidunsu, me ka yadda da shi dangane da kaza, me aƙidarka dangane da kaza. In bai faɗi ra'ayinsu ba za su kashe shi take a wuri, hukuncinsa kisa. Idan kuma ba musulmi ba ne ma ba ruwansu, sai su ce wuce tafiyarka, dama ba sa fitinar kowa sai musulmi. Wannan shine abin da aka sani dama a aƙidar khawarijawa tuntuni. Kuma daga cikin aƙidunsu dama shine duk mutumin da ya zunubi kafiri ne, zunubi babba, mutum ya zina to ya fita daga musulunci kwata-kwata, kafiri ne, don haka ko kashe shi sai ai. Suna da ƙa'idoji da irin waɗannan. Daga cikinsu dama su ne suka fito wa mutane da harkar a yi tawaye ga shugabanni. Aslan ba a santa ba sai a gun waɗannan mutane. Saboda me? Wata ƙa'ida suka sa sunanta al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, kamar da take a gun mu'tazilawa. Abinda suke nufi da ita kuma shine In aka samu shugaba ya yi abu ba daidai ba, ko ya aikata wani laifi, ko ya yi zalunci, ko ya yi zina, ko ya sha giya, to daga ranar ya zama kafiri. In ko ya zama kafiri, wajibi a yaƙe shi. Da a ƙarƙashin wannan ka'idar suka sa waɗannan irin abubuwa ɗin da har yanzu gyauransu bai gushe ba, ana fama da shi. Allah sauƙi. Wal bugha, bugha kuma su ne 'yan tawaye wanda za su yi tawaye ga shugaba, a haɗa kai al'umma baki ɗaya don a yaƙe su, wannan shi ma imani ne. Kun fahimci wannan? Yawwa. Sannan sai ke cewa wal mu'awanatu alal birri, daga cikin ayyukan gaɓuɓɓan jiki wanda shi ma imani ne, akwai haɗin kai akan ɗa'a, haɗin kai akan duk abin da yake alheri ne, aikin addini ne, to a haɗa kai a yi shi. Kada kowa ya ce zai nasa daban, a warwargaje wancan nan wannan can, wannan ba daidai ba ne. A haɗa kai a ba da gudunmowa wajen samar da alheri a cikin jama'a. Mun fahimci abin? Duk abin da zai zama zai taimaka wa al'umma ta zauna lafiya a matsayinka na mutum kai kaɗai ko a matsayinku na ƙungiya, to wajibi ne ku ba da haɗin kai ganin cewa al'umma sun zauna lafiya, suna cikin natsuwa. Wannan shine babban abin da mutum zai a ɓangaren almu'awana alal birri. Wa yadkhulu fihi, daga cikin abin da zai taimaka wajen wannan ko zai shiga ƙarƙashin wannan, akwai al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, yin wa'azi da ilmantar da mutane da faɗakar da su da jan hankalinsu su aikata aikin alheri, da jan hankalinsu da gargaɗinsu su daina mummunan aiki, abin da shari'a ba ta yadda da shi ba. Wannan aikin shi ma imani ne. Kowanne kuma da ka'idarsa da zabitinsa da malamai suka sa. Wa iqamatul hududi, hakanan tsaye da haddi na shari'a. In an yi laifi wanda Allah ya ce a yi haddi, to a yi haddi ɗin nan yadda Allah Maɗaukaki ya faɗa, wannan shi ma imani ne. Yawwa. Sannan wal jihad, da yin jihadi ƙarƙashin shugabanci. Ba ma'anar jihadi kamar da malamai da masu riga sun rubutu akan waɗannan abubuwa. Dalilin ma fita har a yi ƙarin bayani akan irin wannan maganganu shine yadda a zamaninmu mutane suka yi wa abin wata fahimta wata iri. Wani ya ɗauka abin da ake nufi da jihadi duk inda ka kafiri kawai ka kashe shi. Babu wanda ya rubuta wannan a cikin littattafan fiqh cewa an kaga kafiri ka kashe shi, haka ake nufi da jihadi. Jihadi tsari ne, ilimi ne, kuma da dokokinsa da malamai suka sa. Akwai shugaba, sai da shugaba da umarninsa za a fita a je a yi, amma ba kawai kowa ya kashe wanda ya ga dama ba. La'alla in aka ɗauki wannan a matsayin manhaji, to kai ma kana zaune a gida wani zai zo ya kashe kai ce jihadi yayi, kaga sai ya zama kuma babu ka'ida. Yau to ba haka abin yake ba. Akwai buƙatar dai a yi karatu a wannan ɓangare ɗin a ga abin da malamai suka rubuta. Wa minhu, daga cikin abin da yake jihadi ne, shi ma nau'i ne na jihadi, akwai almurabata. Murabata shine dako, gadin mafaka ko kafa-kafa da musulmi za su yi inda in ana jihadi tsakanin musulmi da kafirai ana zatanta wani ɓangare za su bullo wa musulmi, to a samu musulmi su je su gadi a wani wuri, shi ake nufi da rabat ko murabata. Yawwa. Da ada'ul amana, da ba da amana. Duk wanda aka ba shi amanar wani abu ta dukiya, ta tarbiyyar 'ya'ya, babansu ya rasu, ko wani amana ko amanar zance, a baka a ce abu kaza amana ne ka kiyaye wannan, to wannan ba da wannan amanar ka riƙe shi ka ba da shi lokacin da aka nema, wannan shi ma imani ne. Wa minhu, daga cikinsa akwai ada'ul khumus, ba da khumusi. Idan an samu an yi yaƙi, a ba da khumusin wannan ganima, da kuma khumusin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana lokacin da wafdu Abdul Qais suka zo suka tambaye shi menene Islam, ya gaya musu musulunci shine shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sannan ya gaya musu wasu abubuwa daga cikin rukunan imani, tsaye da sallah da ba da zakka. Sai kuma ya ce wa an tu'addu zakata amwalikum. A wata riwayan kuma ku ba da khumusi. Khumusi nan abinda ake nufi da shi, in mutum yana da ko ta hanyar rikazi a gidansa ya tsinci wani kuɗi da ɗaɗɗe da aka ɓoye shi a ƙasa, shi ake ce ma rikaz. Shi abinda ake fitarwa a kansa shine khumusi, a raba kashi 5 a ba da ɗaya, ko kuma ta ɓangaren ganima. Amma banda wannan, abinda mutum ke fitarwa na haƙƙin dukiyarsa shi sunansa zakka, kamar yadda Allah maɗauki ambata, kamar yadda sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar mana ga akwai nisabi. In dukiya ta kai nisabi a fidda abu kaza, in a dukiya ne ko kuɗi, zinare, azurfa, kashi 40 a ba da kashi 1. In kuma kayan amfanin gona ne, A kasa 10 a ba da ɗaya idan da ruwan sama aka shayar, in kuma irrigation ne na ban ruwa na hannu, a kasa kashi 20 a ba da ɗaya. Wannan ka'idoji sanannu ne, kuma in aka duba littafan malamai za a same su. To wannan shi ma imani ne. Wal qardu ma'a wafa'ihi, bashi, ka baiwa wani bashi ko ka karɓi bashi tare da biya, wannan shi ma imani ne. Mun fahimci wannan shi ma? Yawwa, ma'ana kenan shari'ar musulunci ta halatta mana ka karɓi bashi ko ka ba da bashi, amma kuma da sharaɗin me? In kai ka karɓa ka biya, in an karɓi naka kai ma a biya ka. To yin wannan ka karɓa ka biya ɗin shi ma imani ne. Wa ikramul jari, da girmama maƙoci da kiyaye haƙƙinsa, shi ma wannan imani ne. Kana zaune da maƙoci, nan mun san hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗakar da mu akai, yana cewa ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithuhu. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa mala'ika Jibrilu bai gushe ba ya nemi wasiya da makoci, a kula da makoci, a kula da makoci, a kula da makoci. Yana ta nanatawa har sai da na yi zaton cewa za a bashi sako daga Allah subhanahu wa ta'ala, a saukar da wahayi ya zo ya gaya min cewa a gadar da makoci, ma'ana magaji a makoci tsakaninka da shi akwai gado. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsammani saboda ƙarfin wato umarnin da yake zuwa akan makoci. Makoci kuma malamai sun yi magana akai, akwai dai darussa da yawa akan waɗannan, cewa itlaƙinsa da aka ce aljar, ba a yi itlaqi ba, an yi itlaƙinsa ba tare da ƙaidi ba, ko ƙaidin imani ko ƙaidin rahim. To duk tunda ba a yi wannan ba, kowa ya shiga ciki. Duk wanda yake makocinka ne, sawa'un musulmi ko ba musulmi ba, yana da haƙƙi a kanka na makotaka. Haramun ne ka cuci makocinka wanda ba musulmi ba. Yau haramun ne ka cuci makocinka musulmi, haramun ne ka cuci makocinka musulmi kuma ɗan uwanka na jini, haramun ne ka cuci makocinka wanda ba ma ɗan uwanka na jini ba ne kawai amma kuma musulmi ne. Mun san wannan haƙoƙi da malamai suka bayyana. Akwai makoci mai haƙƙi uku, ko shine wa? Musulmi, makoci, ɗan uwanka na jini, haƙƙinsa uku ne a kanka. Akwai mai haƙƙi biyu, musulmi, makoci, saboda Islam, saboda jiwar. Akwai kuma makoci mai haƙƙi ɗaya, shine makocin da yake kafiri, haƙƙinsa ɗaya ne, shi ba musulmi ba ne, ba ɗan uwa ne na jini ba, amma kuma a wato abin nan makoci ne. Don haka saboda haƙƙin makotakan nan za a bashi. Allah kyauta. Wancan kuma idan makocin ne sannan kuma a mai alaƙa da kai ne ta jini, ɗan uwanka ne na jini, amma kuma ba musulmi ba, haƙƙinsa nawa ne? Ya koma haƙƙi biyu. Mun fahimci wannan? Yau gashi ba musulmi ba, maƙocinka, amma kuma akwai dangantaka ta jini. Mun yi magana akan wannan. Kun ga akwai lokacin da har muka ba da misali da Safiya bintu Huyayyin, ko matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Iyayenta Yahudawa ne, ‘yan uwanta na jini suna nan a addininsu na Yahudu, amma lokacin da tana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama takan fidda wani abu ta bayar a kai wa ‘yan uwan nan nata na jini. Har lokacin da wani lokaci wata dukiya da ta samu ta ba da wasiya, in ma ta mutu a ba da wata dukiya daga cikin dukiyarta ga waɗancan ‘yan uwan nata na jini, duk da suna kan addininsu na Yahudanci. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai hana ta wannan abu ba. Kun ga sai malamai suka ɗauki shari'a ce a sheke ce nan cewa idan mutum ɗan uwa ne na jini, ko da ba musulmi ba ne, to yana da haƙƙi a kanka. To kaga ina ga mutum kuma a ce banda wannan abun, a ce iyayensa ne. Ana samun wani iyaye ne yake da su wanda ba musulmi ba, sai kaga cewa ya manta akwai haƙƙi a kansa na wato iyaye, ko da ba musulmi ba, haƙƙi ne nasu, wajibi a yi musu ɗa'a cikin abin da ba su saba wa addinin musulunci ba. Yawwa, kuma duk abin da suke so na hidima da taimakawa wajibi a yi musu. In ba a yi musu ba a haƙƙinsu na iyaye, mutum ya saba wa nasa addini, ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya rubuta masa zunubi, gashi cewa kuma su ba musulmi ba ne. Da haka kowane irin waɗannan abubuwa, daga cikin babban adalci shine a kula da kowanne a bashi haƙƙinsa. Shi yasa daɗin musulunci shine a baiwa kowanne mai haƙƙi haƙƙinsa. Yawwa, kuma kowa yana da haƙƙi na nasa, kai ma kana da haƙƙi akan wani, kai ma a baka naka.
Shi ma kuma mai haƙƙi naka a kansa ya baka naka. Ya ce wa husnul mu'amala ce, da kyakkyawar mu'amala. Kyakkyawar mu'amala, babu abin da ke jan hankalin mutum zuwa wani ɗan uwansa irin kyakkyawar mu'amala. Shi sa har wasu suke faɗin wani hadisi, suna cewa kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai addinul mu'amala. Duk da ba hadisi ne ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma aiki amfaninsa ko kuma a ma'anarsa mai kyau ce, cewa addinin mutum mu'amalarsa tana sawa a ga cewa mutum ne mai addini. In ya zama a bakinsa ake jin alheri, a bakinsa ake jin gaskiya, zai magana kaza, zai magana kaza, ya iya wa'azi, in ma mai wa'azi ne kenan, ko kuma wajen maganganu dai ya iya mai daɗi, amma a zo a yi mu'amala da shi sai a ga mu'amalar ba ta da kyau, kaga wannan bai dace ba. Allah maɗauki ba mu kyakkyawar mu'amala. Wani na cewa me ake nufi ita da mu'amalan nan ne? Me ma'anan amalahu, ta'amala ma'ahu? Duk abin da zai jawo wata gogayya, yawwa, kai ka tattauna da kai da wani, ku zauna wuri ɗaya da kai da wani, maƙotaka ta haɗa ku, ko a gida ko a ofis ko a kasuwa, ko saye da sayarwa, ko auratayya, ko leburanci, ko ju'ul, ko duk abin da zai sa gawa ne ga ka ko haɗu ku yi wani abu, shi ake nufi da mu'amala. Duk abin da zai haɗa ka to a yi ta bil husna, ta zama mai kyau. Kar ka munana masa la a magana, kar ka munana masa la a kallo, kar ka giba da shi, kar ka yi annamimanci, kar ka ta yawo da abin da yake sirrinsa ne baya so a ji kai ta yadawa, baka zama mai kyakkyawar mu'amala ba. Wannan babin shi dai mai faɗi ne a kansa wannan, ko in ce kowace kalma a nan da malami ya faɗa a wannan wuri ta isa a darasi a kanta. Allah ya kyauta mana. Wa yadkhulu fihi, yana daga cikin wannan har yanzu jam'ul mali min hillihi, yana cikin manyan babbar mu'amala mai kyau, ka tara dukiya ta hanya mai kyau, ta halal. Duk yadda za ka yi ya zama cewa halal ce ta shigo aljihunka. Akwai wahala, sai an jure, sai an dage, to amma kuma akwai alheri babba da yake biyo bayan wannan. A duniya idan mutum ya daure da wannan, Allah zai jarrabe shi a farko, ya ji wahalar abin, ya kasa haƙuri, ya kasa taɓa, ko kuma in ce ya kasa haƙuri daga taɓa abin da ba nasa ba, amma wallahi sakamakonsa yana da kyau. Akwai tsarkin abin da ke hannunka, sannan alherin da zaka ci da 'ya'yanka duk su tashi da tarbiyya mai kyau, ka ci da su da alheri, sannan kuma a rayuwarka duk ka ga alheri. Duk abin da ka rasa sai ga Allah na buɗe maka ƙofar ka same shi. Saboda me? Ka ji tsoronsa akan wannan harkar dukiyar, shi kuma sai buɗe maka akan wannan harkar dukiya ɗin bayan ka yi haƙuri. Amma haƙurin ne yake da wahala. Allah maɗauki kyauta. A zamaninmu a Najeriya sai ka je wance wannan labarin kamar wani bakon abun ana faɗa in ana magana akan wannan gefen ko yau maganar wani ma sai ya ce wai yanzu ana wa'azi dama akan cewa a ci halal. Ai halal ɗin ba a samunta. Wani sai ce ai duk inda za ka je duk zancen ka kai ma mai faɗa wannan wa'azin sai ka ci haram. Wani haka zai ce maka, ko ba haka ba? Amma dai wannan ni kullum abin da nake faɗi, kowa ya yi tunanin alaƙar da take tsakaninsa da Ubangijinsa. Ubangijinmu da ya ɗora mana wannan dokar shi ne ya gaya mana cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Don haka wallahi babu wani abu da ya ɗora mana wanda yake ba za mu iya ba. Duk abin da ya ɗora mana ya ce mu yi kaza, to za mu iya. Kuma ka gwada ka gani, akwai bambanci tsakanin iyawa da kuma iyawa da wahala. Za ka sha wahala ƙila kafin ka yi, to amma dai za a iya. Baya cikin abin da ba za mu iya ba. Zuciya ce dama take yawo, take sa mu yi kaza, mu yi kaza. In abin ya zo gittawa, ka daure ka gwada ka gani, ka ce yau ba zan taɓa ba, insha Allah, kuma sai ga wani darasi Allah subhanahu ta'ala ya baka shi. Yanzu masu kyautata wa junansu da dukiya, mutanen da Allah maɗauki hore musu yawan kyauta, da wahala ka same su suna cikin talauci. Ku duba ku ga wannan abun, ka binciki duk mutumin da ka san shi mai yawan alheri ne. Kila ma wani a riƙe masa izgili a ce mutum ka duba ba shi da basira, ba shi da wayo, duk abin da ya samu sai ta raba wa mutane. To amma ka bincika ka gan shi, zai wahala ka gan shi cikin talaucin da zai zo yana roƙo. Saboda me? Ya wadatu da abin da Allah ya bashi, sai Allah kuma ya ƙara masa wadatar, musamman ta zuci. Dama da ka samu wadatar zuci, to sauran abubuwan sai su zama maka mai sauƙi. Allah ya ba mu juriyar wannan ɓangare. Yace wa infaquhu fi haqqihi, kuma a ci da dukiyar a haƙƙinta, a ba da inda ya dace, kar a yi almubazzaranci, Kar a yi cuta, kar a yi zalunci da ita. Wa yadkhulu fihi, to ga fassarar wannan, ya ce daga cikin abin da zai shiga ƙarƙashin wannan a ci da ita ta hanya mai kyau shine tarku tabdhiri wal israf, barin almubazzaranci da barna. Idan mutum yana da dukiya, to kada ya almubazzaranci, kada ya barna. Shi yasa dama umarni da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu a suratul Isra'i: wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataquda maluman mahsura. Yawa, kaga Allah madauki abin da ya ce shine kar ka yi wa hannunka kukumi. In an ce mutum yi wa hannunsa kukumi, ya zama marowaci. Da wahala, wato ka manne kuma gashi nan an tara, da wahala a bayar. Kaga wani saboda tsabar rowa ya haramta wa kansa abin da yake mai kyau, ko ba zai ci mai kyau ba, ba zai sha mai kyau ba a gidansa, ai ta shan wahala kawai saboda kar a zo a ga yana jin daɗi, a zo a roƙe shi. Shi ai mutane in ana ga kana fantamawa, to mutane za su dame ka, wanda ka riƙa nuna babu don kar a zo. Wannan zuciyar mummuna ce, ba ta da kyau. Duk wanda ka gani, sawa'un ya zo bai zo ba, Allah ya rubuta masa arzikinsa can a wani wurin. In kuma a jikinka ya rubuta, to yana nan, ko ka so ko baka so ba, Allah zai kaddara sai ka fitar ka bashi. Don haka mutum ayi haƙuri, rowa hali ne mummuna. To amma duk da haka sai aka ce kuma wala tabsutha kullal basti, kada ka ba in an ce haka shine kukumi ko, to kada ka shimfiɗa hannun kuma duka shimfiɗawa, ku zo ku ɗiba, gashi ni ba ni da tsari. To shi ma an hana ka wannan. Yawwa, ka riƙa ɗauka kana bayarwa bisa tsari, bisa abin da ya dace, sai ka samu lada da niyya mai kyau. Kuma sannan kar ka yi almubazzaranci. Don haka komai in aka ce an yi shi matsakaici, to a nan alheri yake insha Allah. Allah maɗauki ya taimake mu akan tsakaituwa a kowane abu. Sannan ya ce wa raddu salami, da me da sallama, amsa sallama. In an maka sallama, kar ka kuntume ka ɓata rai. Yawwa, assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, ka samu cikakken lada. A wannan babban aiki ne, shi ma imani ne. Wa tashmitul atis, da kuma gaida wato wanda ya atishawa. Shine in yayi atishawa ya ce alhamdulillah, a ce masa me? Yarhamukallah. Yawwa, sai a ce masa yarhamukallah. To wannan shi ake ce ma tashmitul atis, mutumin da ya atishawa a gaishe shi. To wannan shi ma imani ne. Wannan abun fa duk da ake cewa imani, kowanne ɗaya daga cikinsu idan kai za a rubuta maka me? Za a rubuta ma lada. Baka san kuma girman ladan nan ba. Don haka shi yasa imani ne. Wa kaffu darari anin nasi, da tsare cutarwa daga mutane. Kada a ce ga ka yau kai ne mai cutar da mutane. Wannan abun kai ƙoƙari ka kau da kanka da gare shi, sawa'un mutane sun sani ko ba su sani ba, sun ma laifi ko ba su yi maka ba. Akwai wasu mutanen da Allah maɗauki ya jarrabe shi da mummunar zuciya, baya so ya ga wani da alheri, baƙin ciki yake in ya ga wani yana cikin jin daɗi, ko wani ya samu wani matsayi shi da bai samu ba. Ya manta Allah ne ya raba, shi ne bai bashi ba, kuma wata ran zai bashi, ilima ya bashi abin da ya fi wancan. To sai ya kuntume a zuciyarsa, babban abin da ya dame shi shine sai ya cutar da wannan, ya cutar da shi, ya sa masa wani abu a ƙofar gida ya cutu, ko ya yanke masa hanyar wani abu da yake samun wani alheri. Wannan cuta ce. Hakanan kuma mutum ya zo ya riƙa cutar da mutane. Misali irin abin da za a ga wasu suna yi, sa cuta akan titi, ko maƙocinka ne ka sa masa wani abu da in ya fito daga gidansa shara misali, za ka sa masa wari, ko ya taka misali famfas ɗin gidanka a jeho shi ƙofar gidansa a taka kashi ya bayyana. Kaga duk wannan ba daɗi. Ko ka zo za ka yi fakin mota, wuri biyu ne, daga naka sai nasa maƙoci, sai ka zo maimakon ka shiga gurin da mota ɗaya za ta tsaya, sai ka tsaya a tsakiya. In ya dawo ya rasa inda zai yi wahal, ya ji zafin nan har ya je ya aje ta a rana fa ka samu alhaki, saboda yana da haƙƙi a kanka. Don haka ka aje wurin mutum ɗaya. Haka nan in kana tafiya, haƙƙin titi, kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya gaya mana akan haƙƙin titi, cewa mutane suna zama akan titi, ya ce su kula. Suka ce ai dole ne, ba su da makawa, dole ne su zauna bakin hanya. Sai ce to in za ku zauna ku to ku bawa hanyar nan ko bakin titin nan haƙƙinsa. Daga cikin haƙƙi yanzu abin da mutane da yawa ba su sani ba, musamman wajen harkar tuƙi. Na taɓa tunanin ya kamata wani ɓangare wata ran a yi tsara wata daura da zan iya cewa da za mu taimaka wa kanmu. A ce ana daura, in an ce mun san daura ne, yin course haka, refresher course ga masu tuƙi, aiwa masu mota haka. Yanzu mutane da yawa saboda hanyoyi kawai a Najeriya, mutum yana son license, Kawai zai samu wani abokinsa sai a fito masa da shi. Akwai makarantar tuƙin fa, ba tsari ne ba mu da shi ba a Najeriya, amma ba a yi. Mutane da yawa ba sa zuwa, kuma za su shigo titin. Wani babban abin da ke da sauƙi a gunsa shine mallaki motar. Zai fita da abokinsa, shi zai koya masa, ba ma'aikacin koyar da tuƙi ba ne zai koya masa. Daga kuma ya iya riƙewa da zai taka, ranar da ya fara sai ce zai shigo titi. Iya tuƙe mota daban, iya shiga titi fa daban. Duk mutane da yawa ba san wannan ba. A inda ake kula da wannan, sai mutum ya yi wajen sati da yawa ana koya masa a zagaye wuri guda. Duk tsarin titi yana nan an koya masa. Gashi nan an sa alamomi, in kaga kaza kaza zaka, in kaza kaza zaka, har da zaman aji. To yanzu inda a ce za mu wato koyar da kanmu irin wannan tsarin, za mu hutar. Yanzu ku duba ku ga matsalar da muke samu ta harkar acaɓa kawai. Mutum da mai mota, kowa yana tsoron in ya fito da motarsa yadda zai karo da ɗan acaɓa. Ni ina faɗin wani abun ta ɓangaren addini ne, mu ji cewa wannan kula da wannan abun fa addini ne, ba magana ce wai kawai ka taimaka wa jama'a ba. Ka zama wanda ya san tsari, ka taimaka wa kanka, ka tabbatar da kai mai hankali ne, kuma ka taimaka wa 'yan uwanka ku zauna lafiya. Yanzu mutane da yawa haka, kamar zancen mota ɗin, mutum zai je inda ya iya keke, dama koyan babur ba wahala ne da shi ba, ko kuma yadda zai iya aikin tela, za a koya masa yadda zai ja babur, a ja totur, a matse, a yi sauransu. To idan mutum ya san wannan, za ga da yawa ran da aka siyo masa babur ɗin sai a bashi ya fara a caɓa. Bai san dokoki ba. In ya zo zai shiga kwana, ya fara tafiya can gefen dama, yadda in akwai mai fitowa daga nan shi ma zai bashi ƙofa ya dama. Da yawa daga cikin mu in za mu shiga kwana haka kawai muke yi, sai ga hagu muke shiga. Ni na kula da waɗannan abubuwa. To duk wannan fa cutarwa ce. In ka ji a jikinka cewa in kai wannan abun wani ya cutu ko har ya maka dakuwa, to laifinka ne kuma za ka samu alhaki. Ana yin wannan ko ba a yi? To yana da kyau da Allah mu koya wa kanmu waɗannan abubuwan, kuma in da damar a irin waɗannan daurori ɗin, to za su taimaka insha Allah mutane su sami ladabin da za su kyauta wa kansu. Kafful darari anin nas wallahi babban abu ne a musulunci. Duk abin da zaka cutar da al'umma to ka guje shi. Sai wajtinabul lahwi, da nisantar wasanni, wargi, banda wargin da zai jawo amfani ko wargin da zai jawo, misali mutum yana da larurar da in bai motsa jikinsa ba zai zama cewa ciwon suga zai kama shi da makamancin wannan, to yayi cikin abin da ya halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana abubuwa da yawa, harbi, farauta inda ya halatta, tseren doki da makamantansu, duk suna cikin abin da ko in ka koma littafan malamai sun bayyana abubuwan da suka halatta a wannan gefe din. Yawwa, da dukkan abin da dai aka yi shi cikin tsari na musulunci bai fita ba, wannan baya ciki. Amma haka kawai mutum wargin karta, ludo da makamantan irin waɗannan abubuwa wanda zai kai ya koya mutum har caca, waɗannan duk suna cikin babin haramun, malamai kuma duk sun bayyana su. Wa imatatul adha ani tariqi, da kuma gusar da cutarwa ko duk wata ƙazanta da cuta daga kan hanya, kana gani ka cire. Kun ga sai ya sa mana wannan a ƙarshe dan ya tunar mana wannan hadisin dai. Gashi cewa shine nassin ma hadisin, to ka iya kawo mana shi a ƙarshe dan kar kai tsammanin cewa dama shi kaɗai ne, daga an faɗe shi shi za a fara faɗa ka ce sauran ijtihadi ne. A'a, sai da aka kawo maka sauran na ijtihadin aka fito sannan aka kawo maka. Dama kuma wannan shine an ce shine mai adina, shi yasa shi ma malamin sai sa shine a ƙarshe dan ya nuna maka kuma cewa waɗannan da ya fito da ya fara gabatarwa duk sun fi wannan ɗin girma. Yanzu ka kauda cutar, kar ka cutar da wani, sama yake da in ka gani ba kai ka sa ba ka kawar, ko ba sama yake da shi ba? Yau kaga sama yake da shi. In daga gunka ta fito in ka yi ta haramun ne. In ko ba gunka ka ta fito ba, akan hanya ka gani, mustahabbi ne ka ɗauke. In baka ɗauke ba, baka yi zunubi ba. Shi yasa kaga sai kawo wannan shine a ƙarshe. Ina fata kun fahimci yadda abin yake. Allah taimake mu akan fahimtar waɗannan abubuwa da yin adalci cikin su. To sai ya ce fa hadhihi 69 khisla. Waɗannan abubuwan da na gaya maka abubuwa guda 69. In ka lissafa waɗannan abubuwan tun daga a'malul qulubin nan zuwa a'malul lisani da a'malul badan, ya lissafa mana abubuwa guda 69 ne ana. To sai ya ce wa yumkinu adduha 77 khisla, za a iya lissafa su su kai guda 77 bi'tibari ifradi ma dumma ba'dahu ila ba'd. Zai yiwu wato a mai da su 77 in mun lura da a ɓangare ko a ware wasu da aka haɗa su wuri guda. Akwai wasu da aka haɗa su wuri guda, in ka ware su daban ba su da alaƙa, to za ka iya fidda har su kai 77. Wannan duka kamar da malami ya faɗa a ijtihadi ne. In wasu malaman masu kai ijtihadi za su iya fito da wasu sama da haka, duk da dai Abin da ya sa ijtihadin la'alla ya tsaya kan wannan shine an fito da su ne wannan daga nassoshi. Yanzu da za mu iya wani aikin, kwanaki na ba mu wani aikin ko cewa a fito da ayyukan zuciya da ayyukan harshe da ayyukan gaɓuɓɓa. Alhamdulillah wasu sun yi, duk da dai mutum biyu kawai na samu. Wasu mamala an baka da yawa. To da wasu za su taimaka kuma waɗannan ayyukan a samo musu hadithansu ko ayoyinsu. Wannan guda 69 kowanne karatu za ka yi kuma za ga ka fa'idanta da fa'idar da wani bai same ta ba. Duk abin da aka ambata nan tun daga na farko ba ya gaya mana amalul qulubi ba, ya ce fa amalul qalbi, sai ce al mu'taqadatu wan niyyat, shi ma ya kawo ya jero su. Akwai al imanu billahi, imanu bi dhatihi wa sifatihi da sauransu. Kowanne kana da nasi a nan, ko Qur'ani ko hadisi. Inda wasu za su daure su fitar mana, to za a fidda yar wata muzakkira karama kuma za a fa'idanta da ita. Yawwa, kowanne abu a ce ga dalilinsa da Qur'ani ko dalilinsa daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka daure suka iya wannan, insha Allah zan ba su wata kyauta ta musamman insha Allah. Yawwa, duk na san abin da wahala kuma zai ɗau lokaci. Eh, amma kyautar insha Allah za a ji ta. Na? Ban ji ba. A'a, ai akwai shi kansa ba irin wannan hanyar ba da incentive din a tsarin karantarwa tana da muhimmanci, tana sa mutum ya himmatu da abu kuma shi zai karu. Tare da cewa shi zai karu, amma kuma akwai fa'ida. Don haka insha Allah akwai kyauta ta musamman ga wanda ko haɗa kai aka yi mutum uku, wani ya amalul kalbi, wani ya lisani, wani ya badan. Idan ba za a iya mutum ɗaya ya yi gaba ɗaya ba, kowanne abu da ya faɗa a nemo aya a kansa ko hadisi a rubuta. Yawwa, na wata ɗaya. Yawwa, kar a ce sati a ce yayi an kasa, wata guda insha Allah. Yawwa, akwai labirari, kullum muna faɗar jama'a a riƙa zuwa ana amfanuwa da ita. Akwai littafai da ba safai za ka same su ko ina ba ma. Akwai alhamdulillah littafai wadatattu a kowanne ɓangare, ɓangaren hadisi, ɓangaren tafsiri, ɓangaren aƙida, ɓangaren rijalil isnad in su kake so, ɓangaren fiqhu, kowace mazhaba, wasu littafan na waje, wasu na nan gida, duk akwai su. Yawwa, da haka a samu a riƙa fa'idanta da ita, tana nan a cikin masallacin nan. Akwai kuma ma'aikaci da ke jiran mutane su zo, yana kuma kukan ba a zuwa. Allah maɗauki ya taimaka mana. To mun gama da wannan ɓangaren, sai tambaya ta 159. Bismillah, karanta mana ma dalilul ihsan.
قال المؤلف رحمه الله تعالى: ما دليل الإحسان من الكتاب والسنة؟ أدلته كثيرة، منها قوله تعالى: وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. وقال تعالى: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. وقال تعالى: ومن يسلم وجهه لله وهو ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى.
إلى الله.
وقال تعالى: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. وقال تعالى: هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله كتب الإحسان على كل شيء. وقال صلى الله عليه وسلم: نعما للعبد أن يتوفى يحسن عبادة الله وصحابة سيده، نعما له.
Na'am. Tayyib. Wannan tambaya kuma ta gaba ya ce ma dalilul ihsani min alkitabi was sunna. Me dalili? In an ce me dalili, yana tambayar hujja ko menene za mu samu daga Qur'ani, daga hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ke magana akan ihsani min alkitabi was sunna, daga wato littafin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma hadithan manzo sallallahu alaihi wasallam. Aljawab, wajen amsa ya ce adillatuhu kathira, dalilai da suke kafa hujja a wannan ɓangare suna da yawa. Minha, daga cikinsu akwai qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗauki da ke cewa wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, lalle Allah yana son masu kyautatawa. Wa qala, Allah maɗauki kuma yana cewa inna Allah ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Lalle Allah yana tare da waɗanda suka bi dokokinsa, suka ji tsoronsa, da kuma waɗanda suke kyautata aiki. Me ake nufi da yana tare da su? Ma'iyyallahi ko ma'iyyatullah Tanqasimu ila qismain, kamar da malamai dai kullum suke bayyana mana a ɓangaren aqida. Ma'iyya, a ce Allah yana tare da bayinsa ko wani sashe na bayinsa, me ake nufi da shi? Ana nufin ma'iyya ce zatiyya, da zatinsa yana tare da mu? Ai mun san dai me ake nufi da zati ko? Mun yi magana a kansa ba sau ɗaya ba. Yawwa, in an ce zatin abu ana nufin haƙiƙaninsa. Karka ce jiki in dangane da Allah ne. Mu a gunmu nan ɗan adam aka ce zatin mutum shine jikinsa wannan da muke gani. Allah subhanahu ta'ala kuwa bai gaya mana shi jiki ba ne, bai kuma ce mana shi ba jiki ba ne, amma zati ya faɗi zati. Don haka haƙiƙaninsa ba mu san yadda haƙiƙaninsa yake ba. Abin da ya gaya mana dangane da kansa shine sunaye da siffofi. Sunaye da siffofi ko la yalzamu mu ce masa jiki ne ko ba jiki ba, ba ruwanmu. Shi dama bai ba mu labarin yadda haƙiƙaninsa yake ba. Tunda bai ba mu labarin yadda haƙiƙanin yake ba, ya ba mu labarin wasu siffofi ne. To iya abin da ya faɗa na labarin da shi ya ba mu, mu yadda gaskiya ne, sai mu shiru mu ce ba mu san yadda haƙiƙanin take ba. Wannan shine zaman lafiya a wannan babu. Mun sha magana dai akan sa, ba sai mun maimaita ba. To in aka ce Allah yana tare da bawa, malamai suka ce abu kashi biyu ne: akwai ma'iyya amma, akwai ma'iyya khassa. Ma'iyya amma, gama garin ma'iyya, kasancewar Allah na tare da mutane kowa da kowa, ita ce ta gama gari. Ma'anarta shine Allah yana ganinka, yana jinka, ya san me kake yi, shine yana tare da kai. Ba ana nufin da zatinsa yana duk inda kake ba, har gun ƙazanta yana tare, ba haka ake nufi ba. Yau Allah subhanahu ta'ala zatinsa ya fi ƙarfin komai, ya fi ƙarfin duniyan nan har a ce ya shiga jikinta da zatinsa. Mun fahimci wannan? Tunda ya ce Allahu akbaru, shine akbaru min kulli shay'in, to babu wani abu da ya fi shi girma zatan wa sifatan. Yawwa, kun fahimci wannan? Yau da haka kar ka zo kana kawo cewa Allah maɗaukaki za a same shi a cikin wannan duniyar gashi ga, ba haka ake nufi ba. Yawwa, don haka ma'iyya amma abin da ake nufi da ita kenan. In kuma aka ce ma'iyya khassa, menene ma'iyya khassa? Keɓantacciyar kasancewar Allah na tare da mutum, ita ce taimakon mutum da ƙarfafarsa. Don haka nan da ya ce inna Allah ma'al ladhina taqaw, Allah yana taimakon waɗanda suka ji tsoron Allah, suke bin dokokin Allah, wallazina hum muhsinun, da kuma waɗanda suke kyautatawa. To Allah na taimakon su, na ƙarfafa su, su 'yan gida ne a gunsa, shine ma'ana yana tare da su ɗin. Har malamai suna cewa wani zai ce wannan to ai tawili ne, ba tawili ba ne. A larabci mutum yana cewa sirtu wal qamara, sirtu wal qamara yana cikin ma misalan da malaman nahau suke kawo. Wanda ya karanta ad-durusun nahawiyya, wani littafi ƙarami na nahau, littafin sa na ɗaya ya kawo wannan misalin: sirtu, na tafi, wal qamara, tare da wata. Mutum idan akwai farin wata kana tafi cikin dare, mutum a larabce na faɗin wannan cewa na tafi tare da wata, tun da na tafi har na je inda zan je tare da wata muka tafi, ma'ana yana tare da ni. Wace irin ma'iyya ce wannan? Kaga wannan ma kana ganinsa da zatinsa shi watan, kana hango shi ko? Amma duk inda ka je yana ganin ka, yana tare da kai. Kun fahimci wannan? Don haka babu luzumin dan an ce Allah na tare da mutum ka ɗauko ka halarto cewa yana tare da kai a inda kake, inda kake kaza, inda kake kaza, yana tare da zatinsa. Amma mu ɗauki maganan nan ta Imam Malik ibn Anas. Al-Imam Malik ibn Anas me yake cewa? Yana cewa inna Allah ta'ala fawqa arshihi wa ilmuhu fi kulli makan. Allah Maɗaukaki yana saman al'arshinsa da zatinsa, amma iliminsa yana nan a ko'ina. Ita ce wadda malam mai risala ya faɗa a cikin littafinsa. Da zatin Allah wanda ba mu san zatin nan yadda yake ba, to yana sama, amma da iliminsa yana ko'ina. To wannan ilimin nasa shine ma'iyyar yana tare da mu. Da fatan kun gane insha Allah. Yawwa. To sai kuma yake cewa wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwati al wuthqa. Wa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yuslim wajhahu, duk wanda ya sallama ya miƙa fuskarsa ila Allah, zuwa ga Allah, wa huwa muhsinun, ma'ana ya miƙa wuyansa ya zama musulmi, ya sallama rayuwarsa sai abin da Allah yake so zai yi, wa huwa muhsinun, alhali yana mai kyautatawa, faqad istamsaka bil urwati al wuthqa. To wannan yayi riko da igiyar da take mafi aminci. Al wuthqa jam abin nan ta'anithi ne na awthaq, kamar da ake cewa al husna ta'anithi ne na me? Ahsan. In abu namiji ne mai kyau ko mafi kyau ana ce masa ahsanu.
Mafi kyau ko? In mace ce sai a ce alhusna. In kuma wannan abu mafi aminci ne sai a ce authaqu, in ana kwatanta shi da wani. Idan kuma mace ne, wancan in namiji ne kenan, in mace ne sai a ce alwuthqa. Mun fahimci abin? A ɓangaren tafdili ne shi ma. Yawwa, don haka duk mutumin da ya riko ya sallama rayuwarsa zuwa ga Allah subhanahu ta'ala yana mai kyautatawa, to ya yi riko da igiya mafi ƙarfi. Wace ce igiya mafi ƙarfi? Wadda ba ta tsinkewa. Wallahi ita ce igiyar Allah. Duk wanda ya riko da ita ba za a ce ta tsinke ya halaka ba. Wannan babban abu ne, wato akwai darasi babba a cikin wannan ayar cewa in mutum ya zama musulmi ya yi haƙuri da dokokin Allah Maɗaukaki wanda dama ba wahala ne da su ba, inda yake akwai wahalan ma to za a bashi lada, ya sallama ya miƙa wa Allah abin da ya so shi zai yi, to shikenan Allah subhanahu ta'ala yana ba mu labari cewa to wannan ya shiga cikin aminci, ya yi riko da igiya wadda take amintacciya, ba za ta tsinke masa ba, ba zai taɓe ba, ba zai hasara ba, ba zai shiga wuta ba. Allah tsare mu daga shiga wuta, Allah tabbatar da mu cikin amintattu. Sai kuma ya ce lilladhina ahsanul husna wa ziyada, waɗanda suka kyautata suna da mafi kyau da kuma ƙari. Mafi kyau din ana nufin aljanna, wa ziyada da ƙari. Ƙarin malamai ko in ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana da ƙarin abin da ake nufi shine ganin Allah subhanahu wataala a cikin aljanna. Wannan akwai hadisai da yawa a kansu, akwai hadisin Suhaib. Sannan ya ce hal jaza'ul ihsani illa al ihsan, shin akwai sakamako ne ga kyautatawa in ba kyautatawa ba? Shine ma'anar wannan ayar. Ma'ana in dai mutum ya kyautata yana da wani sakamako ko in ba kyautatawa ba? Ashe ba zai yiwu ka kyautata ba ka samu kyakkyawan sakamako ba. Allah baya saba alkawari in ya faɗe shi na alheri saboda falalarsa. In ya ce zai maka abu to inna Allah la yukhliful mi'ad, in dai abun nan na alheri ne. Amma in abun na sharri ne, ma'ana na azaba ne, to Allah falala ce gare shi ya fasa, sai ya maka rahama. In ya ga dama sai ya yafe maka kawai ka shiga aljanna ba tare da komai ba, ba matsala. Amma in na alheri ne to ba dama Allah ya ce za ka gani sannan ka zo baka gan shi ba. Allah baya zalunci. Zan mana tambaya a nan, waɗannan ayoyin in mun kalle su daga na farko zuwa wannan na ƙarshe, mai muka fahimta a cikinsu? Akwai wani darasi ta siyakin kawai in ka kalle yadda zubin ayoyin suke za ka hango wani abu. Ban sani ba ko kun hango shi yadda na hango. Akwai wata ƙa'ida da malai suke faɗi, aljaza'u min jinsil amal. To ta mun samu abin da ya nuna ta a wannan darasin. Ma'ana sakamakon da za a baka yana daidai da irin aikin da kai. In ka kyautata me za a yi maka? Kyautatawa. Ku duba ku tun daga farko, wa ahsinu, ku kyautata, inna Allaha me yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Haka har ƙarshe kun ga fa hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. In mutum ya kyautata ashe yana da wani sakamako banda kyautatawa. Wannan ya nuna mana tabbacin cewa in mutum ya yi abu mai kyau to lalle Allah zai nuna masa shi, zai ganci, ba za a zalunce shi ba. Kuma kamar da ya gaya mana cewa faman ya amal mithqala dharratin me khairan, sai yarahu, zai gan shi. Duk wanda ya aikata gwargwadon ƙwayar zarra na wani aiki na alheri to zai gan shi. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, wanda kuma ya aikata mummunan aiki gwargwadon ƙwayar zarra shi ma sai ya gan shi. Wannan ta ɓangaren ihsanin, in mutum ya yi aiki mai kyau sai ya gan shi, mai ake nufi? Sai ya ga sakamakonsa, za a nuna masa sakamakonsa. Wannan shi ma za a nuna masa sakamakonsa ko da za a iya yafe masa, shi ma na sharri ɗin. Yauwa, in ya aikata mummuna to ran tashin alƙiyama za a nuna masa kayi kaza kayi kaza, ko a ce to je ka an yafe ma, je ka gaba ɗaya. Ko kuma a ce ma gaba ɗaya abubuwan nan da kai je ka an yafe, tunda dama an san su kuma suna rubuce a cikin littafi. Amma dai sai mutum ya ga wannan abin da ya aikata, in za a yi masa hukunci kenan kuma ya zama cewa ba da zalunci aka yi masa ba, sai da aka nuna masa sannan aka yi masa hukuncin. Kamar da magana da muka yi kwanaki wa darasin da ya gabata ko kafin sa, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ran tashin alkiyama zai mana hukunci ne da iliminmu ba da iliminsa ba. Ko? Me ma'anar wannan? Cewa abin da muka sani an ce mu yi mun yi, an ce kada mu yi ba mu yi ba, ko kuma muka yi saɓanin an ce mu yi muka ƙi, an ce mu yi an ce kada mu yi kuma muka yi, to wannan abin da shi za a yi mana aiki, da shi za a yi mana kai sakamako. Ba za a ɗauko lauhul mahfuz a ce wane ɗan wane dama an rubuta ɗan aljanna ne tafi aljanna ko tafi wuta, ba haka ba ne. Don haka ashe kenan aikin nan yana da muhimmanci. To irin yadda kai, irin kyautatawa kuma da za a yi maka. Haka nan idan mutum ya munana, akwai ayyukan da a duniya Allah ke nuna masa sakamakon su, Idan mutum ya aikata su a nan duniya, munana ma iyaye da zinace-zinace, Allah na nuna wa sakamakon mutum a nan duniya tun kafin ya mutu. Allah na sa ya yi ɗa, ɗan nan ya zama masa shi ma alaƙaƙai, ba zai taimaka masa ba, ba zai masa da'a ba, saboda me? Shi ma bai wa iyayensa ba. Haka nan wanda yake zina, Allah zai ba shi damar ya haifi ya a yi da ita a idansa, ko ya sani ko bayan ya mutu. Wannan duk yana cikin abubuwan da Allah ke azabtar da mutane a nan duniya kafin lahira. Shi wannan baya cikin wanda in aka yi maka a nan na duniya an ɗauke maka wancan, a'a. Haka nan na iyaye ɗin, in aka yi maka ɗa, Allah ya baka ɗan da ya zo ba shi da ɗa'a, to wannan dan a jarraba ka ne a duniya, a yi maka wa'azi, a tuna maka cewa kar ka bar duniya baka tuba ba, in Allah ya so ka kenan. Amma kuma zunubi yana nan, za a same ka a lahira idan ba Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya gafarta maka ba. Allah maɗauki ya gafarta mana zunubanmu. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in. Allah Maɗaukaki ya rubuta wato kyautatawa akan kowanne abu, ya wajabta ihsani akan kowanne abu, ko ala kulli shay'in, akan kowanne abu. Duk abin da zaka yi to ka kyautata. In zaka yi aiki, ka yi shi don Allah. Shi yasa kun ga a wannan hadisin da yake wani yanki ne na hadisin al-Imam Muslim da ya ruwaito a sahihinsa, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗin maganar in zaka yi yanka, ko me zaka yi, ka kyautata yankan nan, ya zama cewa ka wato wasa wukar da zaka yi yanka da ita, saboda dabban nan a yi gaggawar a raba ta da ranta cikin sauƙi. Allah ne fa da tausayinsa da rahamarsa da ni'imarsa ya ba mu damar mu kwantar da dabbobin nan, mu yanka su mu ci. In muka ci, halal muka ci, saboda shi ya halatta mana, yana cikin ni'imominsa. Amma Allah subhanahu ta'ala ya sa ka'ida ta tausayi a kansu, hatta su an haramta mana mu cuce su. To ina ga ɗan adam? In aka shigar da wata mata aljanna saboda ta ba kare ruwa, karuwa ce, aikinta zina, amma Allah ya gafarta mata saboda ta ba kare. Kare, ku duba misalin kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iya misali, babu wanda ya kai Annabi iya misali. Sai aka ɗauko a mutum ɗin mafi ƙasƙanci, mai yawan laifi, mace karuwa, a dabbar kuma mafi daraja, mafi rashin daraja, kare. To kare saboda wannan ratbin, wato saboda abin nan kabidin ratbin da ke tare da shi, yana da ƙoda ko hanta mai sha'awar shi ma ya samu danshi danshi, ya samu ruwa ya sha, ya samu rayuwa. Sai Allah Maɗaukaki ya gafarta wa wannan mai zunubi da yawa saboda ta baiwa wannan, gashi duk da cewa ƙasƙantacciyar dabba ce, aka shigar da ita aljanna. Wata kuma saboda azabtar da mage, mage wadda muke sa ta a jikinmu, ku duba, sai aka wadda muke so a jiki din, sai saboda azabtar da ita sai aka sa ta a wuta. Ku duba ku gani. Ashe wannan ya nuna mana kyakkyawan misalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na nuna cewa wallahi mu kyautata duk abin da za mu kyautata, hatta abin da ya halatta ka kyautata. Shi yasa aka haramta maka kai mugunta. To abin da ya halatta ma ka kyautata wajen zamantakewa, ka kyautata, kyautata wannan zaka samu lada, kuma kai ma za a kyautata maka. In ko mutane suka san cewa kai baka kyautatawa, me za a yi maka? Za a gina maka ramin mugunta iri-iri, baka san ma wanne ne ba. Amma in aka san kai mai kyautatawa ne, da wahala wani mutum ya tunanin ya cutar da kai, saboda an san baka cutar da kowa, kuma Allah subhanahu wataala zai kawar da wata cuta da za a iya fuskantar ka da ita. Allah tsare mu. To mu tsaya kan wancan hadisi da yake ce ni'imma lil abdi, ma dalla gabawa wanda yake ya tawaffa, ya mutu, yuhsinu ibadatallahi, yana kyautata bautar Allah subhanahu wa ta'ala, wa sahabata sayyidihi, da kuma wato zamantaka ga ubangidansa. In nan yana zancen lil abdi, nan yana nufin hakikanin bawa, bawan da wani ya mallake shi, yana da ibada tsakaninsa da Ubangiji, shi mai kyautata ibada ne ga Allah, sannan kuma yana zaman lafiya, yana yin dokokin da ubangidansa ya sa shi, duk aikin da ya sa shi yana yi, yana zama mai kyau tare da shi. To ni'mal lahu, madalla da shi. Kun fahimci hadisin? Yawwa, ma'ana kenan idan mutum ko da an mallake shi ne a matsayin bawa, to kada ya manta ubangijin da ya halicce shi, ya kyautata masa wajen bauta. Ba wajibi ba an ɗora masa ne ya bauta ma ubangidansa na duniya ba, a'a, Ubangiji da ya halicce shi to ya kyautata masa wajen ibada, wannan kuma na duniya din ya kyautata masa wajen mu'amala, ya zama cewa duk abin da ya sa shi ya yi kuma ya ikhlasi. Ku duba ku ga kowa yana son ikhlasi a duniya. Akwai ɗan adam da ba son ikhlasi? Me nake nufi da ikhlasi? Duk wanda kake zaune da shi ba ka so ya munafince ka. Daga ka kula cewa mutum ba naka ba ne, yana kusa da kai, Sai ka sa ran cewa zai iya cutar da kai, ko ba haka ba ne? Sai ka yi ƙoƙari ka nesanta shi. Duk ɗan adam baya son a so wani tare da shi, ko da ba wai ma'anar soyayyar ba, a yi amfani da wani a cuce shi. To haka yadda muke son a yi mana ikhlasi, ka zama kana zaune da abokinka yana son ka tsakani da Allah, kuma baya ɓoye maka wani abu mummuna a zuciya, baya maka wani mummunan kulli. To ina ga Ubangiji da ya halicce mu, a ce a zuciyarmu kuma muna tunanin wani wanda ba shi ba, shi ma yana da daraja irin tasa. Kun fahimci wannan abu? Bai kamata a yi haka ba. Ya kamata bawa ya zama ya girmama Allah sama da kowa, kuma ya masa ikhlasi. Duk abin da zai yi na Allah ne a sama kafin wani. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikhlasi, ya ba mu wannan kyautatawa. Darasin mu na gaba za mu ji me ake nufi da ikhlasi a wajen ihsani wajen ibada. Wannan ihsani din, ai manzo Allah sallallahu ya gaya mana ko a cikin hadisin Jibril, anta abudallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Za mu ji wannan hadisin da meye ma'anarsa da kuma me ake nufi da wannan kalma ta ihsani da dogon bayanin da malamin ya kawo mana insha Allah. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikhlasi, ya ba mu ihsani, ya ba mu kyautatawa tsakaninmu da Ubangiji. Allah ya ba mu kyautatawa tsakaninmu da junanmu, tsakaninmu da 'ya'yanmu, tsakaninmu da matanmu, tsakaninmu da shugabanninmu, tsakaninmu da maƙotanmu, tsakaninmu da abokanmu, tsakaninmu da 'ya'yanmu da muka haifa. Allah ya ba mu damar kowa mu kyautata masa, mu bashi haƙƙinsa. Allah ya sa wanda kuma haƙƙinmu ke tare da shi, Allah ya sa ya ba mu haƙƙinmu, ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare mana samun haƙƙinmu ta kowace hanya da Allah subhanahu zai sauƙaƙa mana mai sauƙi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ilimi mai amfani. Allah ya haɗa zukatanmu akan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da biyayya ga sunnarsa. Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa ta mu. Allah ya taimaki shugabanninmu akan aikin alheri. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ɗora su akan hanyar da yake so, hanyar da ya yarda da ita. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.